Garkuwa FM sur 107 MHz à Maradi.
Maraɗi ke kira sashen Hausa na Garkuwa ke magana kan mita 107 12:30 lokacin kawo muku labaran sashen Hausa, mai gabatar da su Iliya Mumuni. Haka ga kan labaran kamar haka a cikin shirin za ku ci yanzu haka hukumomi a fannin ilimin boko sun fitar da wata takarda ta ainihin sauya waɗansu shugabannin makarantu, musamman sakandare, wanda ba suka kawo ƙasa ga kashi 30 cikin 100 a jarabawar da ta gabata. Bayan haka taron ƙasa na ci gaba da wakana inda aka kawo ƙarshensa a wannan sahiya. A da suka masu fafutukar kare hakkin ɗan adam ke ci gaba da kokawa da rashin biyan waɗansu kuɗaɗe akan wato ainihin ci gaba da rufe waɗansu yankuna ko na ma'adanai. To nan ne sauransu za a ji a cikin shirin kamar haka. Hukumomin ilimi na ƙasar Nijar yanzu haka sun ɗauki matakin sauya shugabannin makarantun boko da zaran ba su kawo wato ainihin sakamakon jarabawar ƙarshen shekara. Sahili inda ƙananan makarantu ake buƙatar sama da kashi 10 cikin 100, yayin da ɓangaren manyan makarantun boko cewa da sai je can wurin kuma ake buƙatar kashi 30, sama da kashi 30 cikin 100. To koya wannan sanarwa ta fito wato ta samu malaman makarantun boko, musamman shugabannin makarantun sakandare? Bashir Mai Daura, wani magatakarda na ƙungiyar malaman makarantun boko 'yan kwantaragi a fannin sakandare a nan Maraɗi, ya ce wannan ba shi ba ne hanyar da za a bi domin ganin cewa an shawo kan matsalar da ilimi ke fuskanta. Ga abin da yake cewa.
Lalle dai kamar dai da aka gani, mun gani takarda ta hito abin da ya shahi magatan ofishin magatakarda na ministan ilimi na ƙasa. Ita wannan ne takarda tana nuna cewa ta gaggaya ma, an gaya ma masu shugabannin ekwaloli, musamman wanda ake ce ma direktorori, abin da ya shahi ɓangaren firamare da ɓangaren sakandare da ɓangaren segondar, cewa a ɓangaren firamare ana son ƙarshen shekara in an yi jarabawa ya zamanto cewa sun kawo sama ga kashi ga 10 bisa 100. Kenan sakamakon sai ya zamanto sai ya ɗara kashi 10, daga 10 abin da ya sama bisa 100. Abin da ya shahi segondar kashi 30, kashi 30 bisa 100. To wannan ne mu gani muke wannan matakin ba shine ba zai sawa duka matsaloli wanda ake samu na bisa kan harkar jarabawa ko bisa kan harkar ekwal ya zamanto cewa an samu nasara. Abin da muke buƙata ga gwamnati ba wagga takardun ba, ba irin wannan ne abubuwan ba, ba irin wannan matakai ba. Kenan abin da muke buƙata ga gwamnati ta yi ƙoƙari, wanga haraka na malaman na kwantaragi shine duka ke matsalolin ekwal din Nijar. Harkar kwantaragi, in dai har ba a ɗauki mataki na magancewa ga matsala ta kwantaragi ba, to ba yiwuwa ne a ce ana son a samu wani sakamako na ƙwarai bisa kan haraka abin da ya shahi ilimi a Nijar. Kenan wannan abu ne wanda ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi la'akari da shi. Ba haka ba ne, ba irin wannan ne abubuwan wanga kashedin ba, ko kuma irin wannan ne ya ban tsoron shine zai sawa ya zamanto cewa an samu sakamako na ƙwarai abin da ya shafi fannin ilimi. Mu muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta tsaya ta natsu, ta yi ƙoƙari su yi tsakanin da Allah, sun san inda matsaloli na harkar lakwal yake, musamman in an yi shekara ƙarshe, in an yi jaraba, sai ya zamanto cewa gwamnati ba ta da samun abin da take so. To duka wannan abu ba yana daga cikin wani abin da za a yi a zo a hito ba ne ana ta ma mushanni barazana cewa in ba su kawo wannan abin ba, direktorori za a sake su, za a maiwa da za a sake su, za a sa wasu. To wannan duka dai wannan duk ba matsala wace ba. Kuma abin da ke matsala na harkar ilimi, in matsalar kwantaragi ita ce harkar ilimi. In ya zamanto cewa an ɗauki malaman makaranta da muhimmanci, ana biyan su yadda ya kamata, kuma biya ba ya zuwa da latti, bai zuwa da retar, to wannan abubuwa insha Allahu muna zaton cewa shi shine zai sawa ya zamanto cewa an magance matsala ta harkar karatu. Amma dan wa an ga hiddo takardu sanarwoyin nan ne da ya zamanto cewa an tada ma malaman makaranta da hankali, wanga ba shine zai magance matsalar harkar ilimi.
Haka a jiya ne Laraba 19 ga wannan wata na Fabrairun shekarar 2025 ita ce rana kenan za a iya cewa ta biyar kuma ta ƙarshen taron ayyukan babban taro na ƙasa domin sabunta tafiyar ko taswirar ƙasa ta Nijar.
A sakamakon zaman da aka yi yanzu haka a ƙananan hukumi, a ƙananan rukunai-rukunai na wato kwamitin taron ranar Talata, an gabatar da muhawarori daban-daban da suka fito daga sassa daban-daban, kuma yanzu haka an tsayar da shawarwari da dama da za a duba su nan gaba. Ga fasarar rahoton abokin aikin, wato ga rahoton Fanta Shamsu, abokin aikin kenan, ta fasarar rahoton Alan Jari kamar haka.
A rana ta huɗu jiya kenan, kowanne daga cikin ƙananan kwamitoci guda biyar sun bayyana cewa sun kammala tattaunawarsu, sannan sun shirya ma zama na yau. Bayan karatun rahoto, ƙaramin kwamiti na farko ya ba da shawarar gina wajajen tarihi domin tunawa da sojojin da suka faɗi a filin daga, domin baiwa 'yan uwansu damar tunawa da su idan sun tunkari waɗannan wajajen. Sun kuma ba da shawarar daidaita lokutan sallah a cikin dukkanin jihohin ƙasar Nijar. Shi kuma ƙaramin kwamiti na biyu ya ba da shawarar gyara tsarin jagoranci irin wanda 'yan Nijar suke buƙata, wanda zai baiwa ƙasar damar tsayawa da ƙafafuwanta a gaban sauran ƙasashe. A nasa ɓangare, ƙaramin kwamiti na uku ya ba da shawarar sake tsara manyan ma'aikatun ƙasa da hanyar tafiyar da harkokin tattalin arzikin ƙasar. Kwamiti na huɗu ya bayar da shawarwari da dama na sake tsara ayyukan jakadancin Nijar, waɗanda za su jingina akan hulɗa da ƙasashen ƙetare wacce za ta karkata akan manufofin sake gina ƙasa, musamman inganta gamayyar ƙasashen Sahel cewa da AES. Ba tare da wani bayani mai zurfi ba, shugaban kwamiti na biyar ya shaida cewa suna ci gaba da nasu ayyukan domin kammala takardun rahoto wanda za a yi wa tabbatarwar ƙarshe.
To har yanzu muna akan maganar taron na ƙasa, inda yanzu haka kwamitin gyaran siyasa da kuma waɗansu dokokin ƙasa da sarushe-sarushe a babban taron ƙasa ya ba da shawara a zanki hukunta shugabannin ƙasa da waɗansu manyan jami'an gwamnati da zaran an ga, wato da zaran ainihin an ga sun tafka barna ko kuma kuskure a cikin tafiyar da ake. Abdulhadi Musa yana ɗauke da rahoto.
Karamin kwamiti mai kula da gyara siyasa da kuma dokokin ƙasa a babban taron ƙasa da ya gudana a birnin Yamai ya buƙaci a zanki gurfanar da shugaban ƙasa gaban kotu da shi da ministrorinsa da zaran sun yi laifi ko sun taka dokokin ƙasa. Kwamitin, wanda Nuhu Arzika ke jagoranta, ya yi dogon nazari bisa yadda a lokutan baya dokar rigar kariya da ke kare wasu shafaffu da mai, misali shugaban ƙasa da shi da wasu manyan jami'an gwamnati, ba a iya hukunta su ko da suna tabka ɓanna a cikin ƙasa. Abinda Nuhu Arzika ya ce ya kawo naƙasu sosai wajen kyaukyawan jagoranci a Nijar. Sannan wannan rigar kariya da ke da shugaban ƙasa da ministrori ta sa fifiko tsakanin 'yan ƙasa, alhali dokar Nijar ta ce kowa daidai yake da kowa gaban doka. Don haka Nuhu Arzika ya ce, mun ba da shawara nan gaba duk shugaban ƙasa ko wani babban jami'in gwamnati, misali minista, idan har ya taka doka, to doka ta rabke shi da ƙarhi da zarar an tabbatar da laifin shi gaban kotu. A ɗaya wajen, Nuhu Arzika ya ba da misali da cewa a lokutan baya lokacin siyasa akwai shugabannin ƙasa da ministoci da dama da suka ci amanar ƙasa, amma dan suna da mukami aka kasa hukunta su, abinda ya ɓata shari'a a Nijar kuma ya hana ci gaban ƙasa. Don haka muka ga ya dace a hiddo wata doka mai ƙarhi nan gaba wadda za ta zanki gurfanar da shugaban ƙasa gaban kotu tare da garkame shi gidan yari idan har an tabbatar da laifinsa.
To haka, kar ku manta kuna tare da tashan sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa, yanzu haka kuke saurari wannan labarai. A jihar Agadez kawai ƙungiyoyin fararen hula ne ko kuma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama suka fara kokawa da jan kafa da ake yi wajen wato zuba waɗansu kuɗaɗe ko mai gyaran huska ga waɗansu wurare na haƙar ma'adanai da ake yi a cikin jihar, bayan da waɗansu suka ayyana rufe kamfanoninsu. Ga abin da wato Gumel Alatfak, wani ɗan farar hula, yake cewa.
Kwanaki da suka wuce ita Cominak ta yi ta ce gwamnati tana ɗan tsakura mata cikin harkar ta réaménagement du site na Cominak. Cikin wannan aiki in ana yin shi, ita ka'ida ta ce in za a yin shi, duk wanda suke da guntu cikin société kowa ya kawo nashi, a tattara wannan miliyar 124. Kenan cikin wannan Cominak kaga akwai Espanyol, akwai Japonais, akwai Niger, akwai Orano ta France. Cikin wannan kuɗin duka, su Japonais sun biya nasu miliyar wajen 30. Su Espanyol sun biya nasu miliyar wajen 15. Sauran uranium wanda aka fidda don a saida shi, An saida mata shi, ta fiddo kuɗin miliyar wajen 30. In kuna lissafi sai ku samu 124 miliyar. Don miliyar wajen 30 wannan duka kuɗi ne wanda yake mararan akwai su en 2021 wanda yake an sa su don a yi wannan 124 miliyar kenan. Saura, me yayi saura? Saura abinda Niger ya kamata ta biya da abinda Orano France ya kamata ta biya. Ita Orano en 2023 sai ta ce a wannan kuɗin da Niger za ta biya, ni na ɗauke su, za ni biyan su miliyar wajen 25. Kenan tana da 32 nata, tana da 25 na wajenta. Kenan ta ɗauki alkawali bisa takarda, ana ce mishi accord global, za ta biyan duka. Yanzu an zo ga inda Orano ita za ta fiddo na aljihunta wanda ta ɗauki engagement ta biya su, sai ta kawo wannan mishkila ta conseil d'administration, ta manque de budget, ta wane ne duk ta sawo su, don ba su son su fiddo kuɗi nasu, sun kashe na mutane duka. To, illolin da adda kwai, akwai illoli wannan aikin an bar shi ruwa za su gurɓacewa a nan Arlit da sauran Agadas da sauran Niger duka. Parce que ruwa za su gamuwa cikin mine dukanta, za su gamuwa da na sama da na ƙasa duka, komi zai gamuwa. Shi ko ruwa wannan, duk ruwa wanda suka tayi daga nan sun bi ta Agadas, sun tayi ta Ingall, sun tayi duk cikin Niger sun tayi. Shi ko ruwa wannan an da in sun gamu, akwai wanda yake suna da uranium duka za su.
Haka, yau rana 20 kenan ga watan Fabrairu rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin inganta shari'a tsakanin al'umma, wadda ita ce ake ganin wata hanya da za ta iya kawo daidaito da zaman lafiya a cikin al'umma. To daidai yanzu haka a yankunan namu waɗansu al'umma na kokawa da rashin adalci ko jan kafa ko kuma nuna musu kusurwa a wajen lokacin da ake gudanar da shari'a. Dangance da haka ga wani rahoto kamar.
Rashin yin adalci a fagen shari'a kowane fanni na ɗaya daga cikin abin da ke sa al'umma zubar da hawaye, musamman waɗanda ake tauyewa gaskiya a lokacin da ake gudanar da shari'ar. Malam Musa, wani da ya ja lokaci yana gudanar shari'ar gona kuma bai yi nasara ba, yana cewa:
To a diba mai gado a bashi gadon shi. To in hukuma ta yi haka nan, to shi kenan. Amma in ba haka nan ba, mai ƙaramin ƙarfi ba ya samu zuwa ake ko ina a gwada mai an yi shi hali ko an yi shi hanya, sai a yi ƙarfin shi. Amma in aka dangana da Ƙur'ani da ciya talaka za a bashi abin shi. Su kuma nan da an yi magana justice sai su ce a ba ruwanmu da magana Ƙur'ani. Kowa aka rubda ma kuɗi, kai talaka sai ma a kore ka. Ka je wurin hukuma ta kore ka, ka je wurin wa'in babba na gaba gare shi ya kore ka, ka je kuma can na gaba ya kore ka, ya ce koma can. Can ba ta magani, shi yasa na zo wurin ku, sai aka ce eh, je ka lallabe su. Ya za a yi talaka ya samu wurin shi?
Galibi dai rashin ingantattar alƙibla ko kuma son zuciya na ɗaya daga cikin abin da ke kawo wannan gurɓacewar shari'a, a cewar Muktar Gajani, wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam.
Aƙidar mutane ce ta riga ta lalace. A yau menene ke kawo matsala? Yawancin 'yan Nijar suna aiki da dama aikin da Allah ya ba su don su yi rashin adalci a cikin tahiya. Yau juji da yawa ake zagi, zagin da ake mishi saboda ya amshi cin hanci da rashawa biskan shari'ar da bata gane ba. Ai dan Nijar bai kai a zage shi ba, amma yau saboda aikin sa rushi na bariki ya kai a tsaya a yi walakanci a zage mutum saboda me? Saboda alƙibla wadda ba ta kirki ba. Kuma rashin wannan alƙibla ba ta kirki ba shi ya kai ƙasa ga haka.
A nashi ɓangare kuma Abdu Isa, wani ɗan farar hula na Alternative Espaces Citoyens, ya ce shafe waɗansu da mai da ake yi wajen shari'a shi ke kawo ƙaramcin haɗin kai da zaman lahiya a cikin ƙasa.
Akwai waɗanda suke jin su 'yan gata ne, to irin wannan abin kaga ya kawo bambanci cikin 'yan ƙasa. Irin wannan abin sai kawo tashin hankali cikin ƙasa. Irin wannan abin shi ke kawo rashin ci gaban ƙasa, saboda ya zama shi tattalin arzikin ƙasa akwai wa'anda ke iya mushi rauni kuma suna ganin ba za a iya taɓa su ba. Yanzu a nan cikin Nijar in ka ɗauka, akwai wasu wa'anda an san sun yi laifi amma ana saka musu idanu, ba a ce musu komi. Akwai wasu kuma kaza suka ɗauka an kai su gidan kaso an liƙe. Kenan kaga irin wannan abubuwan har abada bai kawo haɗin kai a cikin ƙasa.
Ko bayan haka dai, bincike ya tabbatar da cewa rashin adalci a wajen shari'a na haddasa tawaye da talauci ma a cikin al'umma.
To madalla, ina ga da wannan muka zo ƙarshen labarin na wannan rana. Zuwa madadin dukkanin ilahirin abokan aiki da suka tallafa mu gabatar da wannan shirin, musamman Lauli kan tafi san na'urori. Ni dai mun ke cewa a huta lafiya.